Kwamfuta domin ɗalibai sabon shiri ne da muke nufin gabatar muku daga tashar ku mai tarin albarka, wato Rumbun Ilimi, wadda take yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da fasahar YouTube domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da nufin bayar da gudunmawa a fannin ilimi kuma cikin harshen Hausa domin amfanin Bahaushe da kuma duk wanda yake iya karanta Hausa ya gane a faɗin duniya. A cikin wannan shiri muna da sha'awar ko kuma kwaɗayin ko mun ƙudiri aniyar bayar da gudunmawa ga yara 'yan makaranta domin tallafa musu su sami damar amfani da na'urorin electronics da suke kewaye da su a gidajensu, irin su kwamfuta, wayar hannu, iPad, iPhone, talabijin, na'urar DVD da makamantansu wajen yin bitar darussan da ake koya musu a makarantu, musamman abin da ya shafi al'amuran kwamfuta. Wannan kuma ba don komai ba sai don ɗimbin alfanu da ita kwamfutar take da shi a wannan zamani da muke ciki ta kowace fuska, ta fuskar nishaɗantarwa, ilmantarwa. A dukkan matakai da ake horar da masu karantar da ɗalibai, kwamfuta, waya, rediyo, talabijin suna daga cikin jerin abubuwan da ake lissafawa waɗanda suke taimakawa wajen samun ilimi ko kuma suke taimakawa koyo da koyarwa. Haka ne, abin da a Larabci ake cewa wasa'il tatrik wa tadris amin. To, ƙara a riƙa ɗan taɓawa da Larabci. To, wannan kenan, alhamdulillah. Na tabbata mai sauraro ba zai jayayya akan abin da nake gaya masa ba. To, wannan shine shiri. Shirin gaskiya an yi shi ne musamman domin yara 'yan makaranta. Saboda akalar shirin 100% za ta tafi ne kobo da kobo a kan manhajar karantar da kwamfuta wadda Hukumar Ilimi ta Najeriya, wato Federal Ministry of Education, ta samar ta hanyar reshen da aka ɗora wa alhakin yin wannan ɗin, wato NERDC a taƙaice, wanda aka wallafa shi a shekarar 2007. Saboda tun wannan shekarar ita Hukumar Ilimi ta Najeriya ta ce dole a karantar da kowane ɗan firamare ilimin kwamfuta domin ya tashi da ita, ya santa, ya san amfaninta, ya ci moriyarta. To, alhamdulillah, muna so mu yi amfani da wannan gaɓar wajen samar da dama wadda iyaye za su riƙa tallafar 'ya'yansu waɗanda za su iya su shiga intanet su yi downloading wannan darasi a wannan tasha taku mai albarka ta Rumbun Ilimi, su je su saka a cikin na'urar DVD ko da ba su da waya ko kwamfutar da za a iya kallon shirin kai tsaye daga YouTube. Za a iya sauke shi a saka shi a memory, a je a maƙala a jikin DVD wadda take da wannan, yaro ya zauna ya kalla. A jefi tsuntsu biyu ko ma uku da dutse ɗaya. Yaro yana darasi, sannan mahaifiyarsa da take zaune a gida za ta samu sauƙin ƙiriniyar da yaron zai yi. Saboda wani yaron babarsa tana aiki, shi kuma yana damun ta kaca-kaca. Ba mamaki tana karatu ko babansa yana karatu ko wasu abubuwa masu tarin fa'ida makamantan wannan, shi kuma yana can. Amma da an jefa masa wannan na'urar kawai shi kenan sai ya je ya tafi. Lokacin da yake zaune a gabanta karatu yake ɗauka, darasi yake ɗauka, ana masa bitar karatun da aka koya masa a gida domin ya ƙara riƙewa, ya ƙara ganewa. To, alhamdulillah, wannan kenan. Sannan kuma a dai cikin darasin muna so dukkan ɗalibanmu ko ina suke a duniya su ba da tasu gudunmawar. Ta wace hanya? A ƙarshen kowane darasi akwai aiki na gida da za mu ba da, wanda kuma za a taimaka wa yaro A je a shiga shafinmu na intanet, wato www.rumbunilimi.com.ng. Idan aka buɗe, shafin farko zai bayyana. A cikin shafin akwai wani guri da aka rubuta "Manyan gobe", sai a latsa shi. Ana latsa wannan guri, wani shafin zai buɗe. To za a ga jerin waɗannan takardu na aikin gida da za a ba da a ƙarshen kowane darasi. Shi kenan, sai iyaye su sauke wa yaro, sai yaro ya yi. Idan ya yi, zai iya amfani da adireshinmu na imel, wato unclehabu@rumbunilimi.com.ng, sai ya turo idan a takarda ne, ko kuma ya shiga shafin WhatsApp ya lalubi lambarmu 08039648244. Shikenan, sai a buɗe mar shafi, sai ya naɗi muryarsa. In ma akwai yadda za a yi aka naɗi hoto, to da izinin Allah idan aka turo mana shi ta wannan kafa ta WhatsApp da aka ambata, mu kuma a darasi na gaba za mu saka shi. A yanzu wannan darasi shine na farko. Don haka daga yau Alhamis da muka yi wannan darasi, za mu jinkirtawa ɗalibanmu har zuwa ranar Asabar da safe kafin mu sake sakin wani sabon darasin. Duk waɗanda Allah ya sa suka turo murya ko bidiyo tsakanin yau Alhamis zuwa gobe Juma'a zuwa Asabar, to da izinin Allah a darasi na biyu za su ji muryarsu, idan kuma bidiyo ne za su gani da izinin Allah. Wannan kuma domin su ma mu ba su damar bayar da tasu gudunmawar, saboda a daidai lokacin da suka shigo suke ba da tasu gudunmawar, to suna ƙarfafar sauran 'yan uwa ɗalibai da suke zaune a gida ba sa zuwa makaranta, ko kuma waɗanda suke a makarantar za su ji su kamar a aji muke tare. Don haka wancan shi ma an zaburantar da shi ya ba da ko ta ba da tata gudunmawar. Wannan kenan shimfiɗar da za mu yi a daidai wannan gaɓa. Saboda haka yanzu iyaye, malamai, yayye da sauran masu kula da yara, zan yi bankwana da ku. Ku kuma yara, ku biyo ni mu shiga aji. To, alhamdulillah. Yawwa. Hello children. I am Uncle Abubakar Muhammad Tsangarwa. I want to teach you computer. In this lesson, I shall tell you about a machine called a computer. Children, can you see this object? Now, its name is computer. Yes, it is a computer. Say it for me. Computer. Computer. Say it louder so that others can hear you. Computer. Mommy, computer. Say it until your mommy hear you. Computer. Now, this is computer. Can you see it? This is not the only computer. There is another one. Let me show it for you. Can you see it? What is this? Who can tell me? Computer. Yes, it is computer. It's another computer. Again, there is another one. Can you see it? What can you see in my hand? What can you see in this picture? What can you see in this video?
It is a computer. Now you see that we have three computers, ba? Let us make a progress. I want you to say it. I want all of us to say it together. Computer, computer, computer. Now, I'm saying computer, computer. Now, clap for me. Now, then let us sing a good song. I remember when I was a soldier, soldier. I remember when I was a soldier, soldier. I remember when I was a soldier. Hello. Let us continue. This is Unit 2 of Lesson 1. Computer related objects. Computer related objects. We can see many things around us in class, at home, in the shop, in the market, on the street, etc. Have you? Yes. There are many objects. Some of these objects, they are related to computer, but some they are not. Computer has a sister and brother. Family, yes, they have family. Most of these computer-related objects are electronics devices, just like a GSM handset. What do I say? GSM handset. Now, who can give me another example? Yes? Edie, what can you say? You said what? Television? Yes, say it louder so that others can hear you. Television. See you, Edie. Say it louder. Television. Are you hungry? Television. Yawwa. I want all of us to clap for Idris. One. Very good. This is how I want you. My children, I like you. Now, who can tell us another computer-related object? Okay, Maria, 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 do you want to talk?
Yes, sir. Radio.
What do you say?
Radio.
Nice. You see, Maria said radio is a computer-related object. Now, clap for her. Hello. Computer-related objects. Computer-related objects. Number 1, GSM handset. Number 2, satellite receiver. Number 3, DVD player. Number 4, calculator. Number 5, radio. Number 6, television. Television, radio, calculator, DVD player, satellite receiver, GSM handset. Now, GSM handset, satellite receiver, DVD player, calculator, radio, television. All these six and many more are Computer related objects. Computer related objects. Children, are you happy? Yes, we are happy, sir. If you are happy and you know it, let you say, "Mommy." I cannot hear you. If you are happy and you know it, let you say, "Mommy." If you are happy and you say it, let you say, "Daddy, Daddy." Now, if you are happy and you know it, let you say, "Uncle Habu." Now clap for me. Hello, children. Let us continue. Non-computer related objects, Unit 3. Non-computer related objects, Unit 3. Non-computer related objects. Non-computer related objects. There are also some objects which are not related to computer. Most of these objects are not electronics. They are there in this classroom. There are some at home. There are some in market. Now, what do you use to write? What do you use to write? Children, what are you using when you want to write? Tell me. Who can tell me? What do you use for writing? Okay. Ado, what are you trying to say? You say pencil. What? Pencil. Say it again. Pencil. Good. I like you, Ado. You use pencil for writing. Now, pencil is not related to computer. So, is a non-computer related object. Okay, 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 okay. Hawa. Do you want to talk? Book. What do you say? Book. Hawa, come again. Book. Say it louder so that others can hear you. Book. Good. I like you. Class, I want you to clap for Hawa and who? I will not call your name. You know yourself. Nice. That is well done. Non-computer related objects. Number 1, football. Number 2, cup. Number 3, pencil. Number 4, bag. Number 5, table. Number 6, book. Non-computer related objects. Number 1, football. Number 2, cup. Number 3, pencil. Number 4, bag. Number 5, table. Number 6, book. Non-computer related objects. Number 1, football. Number 2, cup. Number 3, pencil. Number 4, bag. Number 5, table. Number 6, book. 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 Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Up above so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are, up above so high, like a diamond in the sky. Good. I like your style, children. I am Uncle Abubakar from Rumbun Ilimi, which is a YouTube channel that is broadcasting its programs via social media called YouTube. Now, we say this object is what? Computer. This is a computer. This is a computer. Computer related objects. GSM handset, satellite receiver, DVD player, calculator, radio, television, non-computer related objects, football, cup, pencil, bag, table, book. Goodbye. Alhamdulillah. Zuwa ga iyaye, malamai, yayye da masu kula da yara. Wannan shine ƙarshen darasi na farko. Kada a manta, da farko na ce muku wannan shiri ya zo muku ne kai tsaye daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shirye ta hanyar amfani da fasaha YouTube. Ba don komai ba sai don bayar da gudunmawa a fannin ilimi kuma cikin harshen Hausa. Amma Ingausa, wato gauraye kenan Turanci da Hausa. Yawwa, to kun ga yanzu an yi darasi, sai kuma aikin aji da za mu bayar. Shi aikin ajin nan hoto ne. Waɗannan hotunan da aka gani su ake so yaro ya je ya ja layi akan sunan abin da ya kamata da kuma gurin da zai tick. Akwai na farko akan ita kwamfutar, akwai na unit 2, akwai na unit 3. Kar a manta, idan aka je intanet aka shiga www.rumbunilimi.com.ng, shafin zai buɗe. A jikin shafin za a ga wani madanni ko majoni wanda aka rubuta Manyan Gobe, sai a dangwali kansa ko a latsa. Ana yin haka shafin zai fito. To, ga majonai nan guda uku, sai a dangwali wanda ya dace, shafin zai buɗe, sai a danna madannin download, shi kenan. Idan kana so yaronka ya ba mu gudunmawa shi ma ya riƙa fitowa a cikin wannan shiri na yara mai tarin albarka, to sai a lalubi wannan lambar a WhatsApp 08039648244. Shikenan, sai a naɗi muryar yaro yana ba da amsa. Misali, a can gurin mun ce non-computer related objects, to sai yaro ya gaya mana ƙarin guda biyar waɗanda ba mu faɗe su ba, ko kuma ya zaɓi computer related objects guda biyar waɗanda ba mu faɗe su ba. Shi kenan, sai a naɗo sai a turo. Idan murya ce, in Allah ya yarda, in muka zo daidai gaɓar za mu saka muryarsa. Haka ma idan bidiyo ne, za mu rangaɗa bidiyon don shi kansa yaron ya gani ya ji daɗi cewa shi ma fa yanzu yana ba da gudunmawa a fannin ilimi. Yara, Ubangiji Allah ya mana albarka da mu da ku baki ɗaya. Addu'ar kuma da muke yi, Ubangiji Allah ya yassare wa iyayenmu domin su ɗauki cikakken nauyin karatunmu tare da ba mu tarbiyyar da ta dace. Har kullum, ni ne Abubakar Muhammad Tsangarwa nake cewa da ku saduwar alheri.